Zamanto kullum tana bibiyan 'ya'yanta, tana ƙoƙarin sada zumuncinsu da 'yan uwansu. Kan wannan magana ce ta farko da Nana Khadija ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗabi'arsa ce, aikinsa ne wannan aikin. To kaga ta zana da manzon Allah ne, ya da wannan ɗabi'ar, ba ta da wannan ɗabi'ar? A ita ma irin ɗabi'ar ta kenan, irin halinta kenan. Ku duba ku gani, a lokacin babu wanda ya karanta mata Qur'ani ko ya karanta mata hadisi ko aka ce mata kaza, amma naturally cikin ɗabi'a ta ɗan adam dama can zumunci menene? Abu ne mai kyau, abu ne wanda Allah yake so, abu ne wanda Allah Ubangiji ya sa masa albarka. Yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ko alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Wato ku ji tsoron Allah Ubangiji mahaliccinku, ya ku mutane. Ya kira gaba ɗaya mutanen duniya nan, ba ce ayyuhal ladina amanu ba, domin zumuncin ba wai iya wanda suka imani ne suke yin sa, wanda ba suka imani ma ba sa yin sa, suna yin sa. To amma kai da kai imani kuma kake yin zumunci, to wannan zumuncin zai zamanto maka ibada, kuma zai iya zamanto ma garkuwa ga shiga wuta, kuma zai iya zamanto maka abin tambaya a gurin Allah subhanahu wata'ala. Zai ce na yi rashin lafiya baka je ka gaishe da ni ba. Sai bawa tambayi Allah cewar Allah akai baka rashin lafiya? Sai ce baka san cewar wane dan wane ya yi rashin lafiya ko ya yi kai kaza, me yasa baka je ka ziyarci? Da ka je ka ziyarci shi ai zaka same ni a wannan gurin. Watan ma'ana Allah Ubangiji sai ke zaburar da mu kayan zumunci. Nana Khadija ta tabbatar da wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan muka gangara muka dawo gurin Nana Aisha, ta sake fassara abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a kayinsa, kamar yadda ita da na Khadija ta ce shi annabi mai abu ne, mutum ne mai kenan, mai alkhairi, mai taimako, mai baiwa mutane abin da ya kamata ya basu. Ba a zuwa gurinsa neman taimako a koma hannu ƙasa. In dai an zo gurin sai an samu abin da aka samu. Nana Aisha ɗaya ce daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zamanto mata ce mai alkhairi, mata ce mai albarka. Ta kasance duk abin da ta samu tana ƙoƙarin ciyar da shi fi sabilillahi, domin ta ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a kayan ciyarwa da kuma kayan taimako. Wata rana wani ya kawo mata kuɗi irin na wancan lokaci, dirhami, aka ce wajen dirhami 100,000. Idan ka ce za ka ɗauki dirhami 100,000 a yanzu, watakila miliyoyi ne na kuɗi masu yawan gaske. Aka kawo mata wannan kuɗi da safe ko kuma da rana, kafin yamma wannan kuɗin ya ƙare, duk ta rabar da su fi sabilillahi. Ɗaya daga cikin masu mata aiki, lokacin shan ruwa ya zo, tana so ta shirya wa Nana Aisha abin shan ruwa domin tana yin azumi a wannan ranar. Sai to take gaya wa Nana Aisha cewar ban mu da kaza, ban mu da kaza, ban mu da kaza, kuma gashi za mu ɗora abincin rana, abincin shan ruwa. Nana Aisha ce subhanallah, me yasa baki sanar da ni tun ɗazu ba? Watan ai wani abu da kika gani in shi ma yake zo a bada ko a bada kuɗi a cikin cewa wannan kuɗin ya riga da ya ƙare, ta bada shi fi sabilillahi. To da ka sai da sake sabon shiri kenan, ko kuma wataƙila haka za a sake gudu. To wannan su ne fa mata na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba don komai ba, sun ɗanɗani me kenan? Albarka daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk waɗansu hadisai na mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake yi a cikin gidansa ba a same su a ko'ina ba sai aka same su a gurin matayensa. Ba don kuma saboda waye wannan ya fi ƙarfin wani a ce shi zai ba da labarin mu'amalar annabi a gidansa, sai dai su matan annabi suke ba da mu'amalar annabi da ɗabi'unsa na cikin gida, su sahabbai suke rawaitar wa'annan ruwaya daga gurinsu. Kaga ashe kuwa rabin ilimi ga baki ɗayansa na addinin musulunci idan mun duba, to ashe an same shi ne a gurin iyaye mata. Idan a ce su matan annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kiyaye irin ɗabi'u da irin al'adu da irin abubuwa da annabi yake a gida ba, za mu samu wannan ilimin? Ba za mu samu wannan ilimin ba. To saboda haka wannan ilimin shine yake mana amfani a yanzu, sannan kuma zai ci gaba da mana amfani har illa ma sha Allahu. Da kuma su iyaye mata da suke zuwa gidan annabi suke yi tambaya ma manzon Allah ta harcen me kenan? Ta harcen matansa, sannan a ba su amsa ta harcen matansa, sannan su kuma su yi ma wa'ancan mutanen amsa. Me ake samu a nan? Ana sake samun mai wanzuwa ta ilimi tsakanin wa? Tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su da matayensa.
Saboda haka shi ya saka ya zamanto shi neman ilimi, yin ilimi da yin karatu bai tsaya ga ɗa namiji kaɗai ba. Ya mace ita ma wajibi ne akan ta je ta nemi ilimi, ta je ta yi karatu domin ta karantar. Kamar yadda muka faɗa shine idan akwai wani mutumin da ya fi kowa muhimmanci, to shine uwa, ita ce uwa a karan farko. In ana son ɗa ya zamanto mai albarka, ya zamanto mai tarbiyya, to sai uwa ta ba da gudunmawa mai tsoka kafin wannan ɗan ya zamanto abin da ake so ya zamanto. Idan bata ba da gudunmawar da ya kamata ba, sai dai idan an yi sa'a ya dace ya tsinta a waje ko ya tsinta a kuroro ko kuma uban ya matsa ko kaza ko kaza, babu abin da zai kasance sai abin da Allah Ubangiji ya sa ya kasance. Amma idan uwar akwai